Musan tarihinmu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin. A yau za mu duba tarihin Ƙofar Wambai. Kamar yadda masana tarihi irin su Alhaji Ahmad Bago suka tabbatar, ya kawo a cikin littafinsa mai suna Tarihin Unguwannin Kano, Ganuwar Kano da Ƙofofinta, cewar ita Ƙofar Wambai an gina ta ne tun cikin ƙarni na 12, don haka tana ɗaya daga cikin ƙofofi na farko da aka fara ginawa a birnin Kano. An gina ta ne lokacin da Sarkin Kano Gijimasu Ɗan Warisa yake assasa ginin ganuwar birnin Kano. Ƙauli daban-daban ya zo a kan asalin sunan Ƙofar Wambai. Mafi shahara cikin wannan ƙaulukan shi ne cewa ita wannan ƙofa ta samu suna ne daga sunan wani hakimin Sarkin Kano Muhammadu Nazaki mai suna Wambai Giwa tun cikin ƙarni na 17. An ce shi Wambai Giwa gidansa yana nan kudu da bakin ƙofar. Ko da yake Wambai Giwa ya yi zamani ne cikin ƙarni na 17 zamanin Sarkin Kano Muhammadu Nazaki. Ita wannan ƙofa ta Wambai ita kuma an gina ta ne tun cikin ƙarni na 12 lokacin Sarkin Kano Gijimasu Ɗan Warisa. Wato dai kamar yadda muka yi muku bayani, tana cikin ƙofofi na farko. Don haka yana iya yiwuwa ita ƙofar kafin ta samu sunan Ƙofar Wambai Giwa tana da wani suna da ake faɗa mata wanda bai shahara ba. Wasu kuma sun ce ana kiranta da Ƙofar Rariya kafin ta zama Ƙofar Wambai. Sai dai a wani ƙaulin tarihi ya tabbatar cewa sunan Ƙofar Wambai ya samo asali ne daga sunan Wamban Kano Muhammadu Bello, wanda ya zamani a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Alwali cikin ƙarni na 18. An ce lokacin da shi Wambai Muhammadu Bello ya dawo daga yaƙi cikin dare, sai ya samu ƙofar a kulle. Sai ya sa aka karya ƙofar, shi da jama'arsa suka shiga gari. An ce da wannan ƙofar ta samo asali. Har ma an ce lokacin da ya je yaƙin ya dawo, ya ciro ƙyauren wani gari na tagulla. Don haka sai ya sa aka sa ƙyauren a wannan ƙofa maimakon wanda ya karya. Shi kenan sai ake kiran ƙofar da suna Ƙofar Wambai Muhammadu Bello. Daga baya kuma ta koma Ƙofar Wambai wanda aka fi saninta da shi a yanzu.